Za ka ji sarewa tana di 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 di, yanzu gari ya sha wuta. To ai wutar za a sha, saboda su ranar ba na sarki ba ne, wakilan sarki ne su. Ranar ai 'yan shela ne, san ƙirori ne, su suke gaya duniya an ga wata fa, su suke gaya duniya gobe za mu tashi da sallah. Saboda haka wannan bindigar da za su yi ta sanarwa ba lokaci guda za a yi ta ba, za su yi ta suna shaƙatawa, suna wannan kiɗan. Za a sake ta yadda aka ga dama, dadadam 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 dadadam, fuska fuska, domin mutanen gari da suke fuskar yamma da kudu da arewa da gabas kowa ya. A wannan lokacin da suke wannan kiɗan suna samun nishaɗi. Ka san wani abu na masarautar Kano, akwai fasaha a ciki, akwai wani aikin kuma da suke yi bayan sanar da mutane. Duk wani bakon doki ko wani raƙumi da ake ganin ba zai abin nan ba, duk raƙumi shi ƙara ba ta damansa, amma musamman bakon doki da aka san bai saba da jin bindiga ba kuma zai haɗu da bindigar washe gari, za a fito da shi nan ne a haukansa. Ai ta sakan man bindiga dadadam dadadam dadadam, ya ta firji yana birari yana sauka, yana ana danne shi ana tausassa, ana danne shi ana tausassa, har sai ya gane bindiga ba abin tsoro ba ce.
To.
Atisaye ne.
Eh, to atisayen ba atisaye ba ne.
Shi ake wa.
Eh, to shi ake wa atisaye dokin ba eh, ko ana horar da shi. Sarkin hawa ko dokin sarki ne, ko da a zage dokin zai bi wannan ake. So da haka ana nishaɗi da kiɗan waza, sannan kuma ana buga bindiga ana ga sanar da mutane abin nan. Sai kiɗa na ƙarshe na biyar ɗin shine kiɗan salama. Shi kiɗan salama shi kamar yadda na gaya ma, idan sarki ya fito kiɗan sara ake fara yi daga cikin gida. In ya fito waje kiɗan sarki ake yi hana kangara. To kiɗa na ƙarshe da ake in sarki ya sauka, idan sarki ya sauka to kiɗan salama ake yi. 'Yan bindiga za su rako salama. Shi saɓanin sauran kamar tiridanda, su za su raka ɗan rimi daga gidansa zuwa ya zo jiran sarki. Sannan in sarki har sarki ya fito su kame wa sarki kiɗa. Sannan in sarki ya shiga za su rako shi, shi ɗan rimi, 'yan tiridanda su mai da shi gida. To amma shi salama a tafiya ba za su raka shi ba.
Sarki za a raka.
Ba za su can za su tafi su jira sarki. Idan sarki ya fito aka yi duk abin da za a yi, in sarki ya da ya shiga gida, to a nan ne za su koma wajen ubangidansu, shine salaman Kano. To za su rako shi in ta ƙofar kudu za a zagayo, haka za a zagayo a nemar kiɗa.
Yana kan doki.
Yana kan doki. Kowaye kai ba ka cancanci wannan kiɗan ba, ba za a yi ma shiɗan ko da ɗan sarki ne kai, na salama ne, na salamawa ne. Shi ne za ka ji ana kiɗi kiɗi jinjin kiɗi kiɗi jin kiɗi jinjin kiɗi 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 kiɗi. Wani yana da daɗi, musamman mu da muka taso muka tarar da Salama Dako, mun fi kowa jin daɗin kiɗa nan, domin Salama Dako ba doko ne. Bai taɓa hawa a sani na da shi shekara 40 da wani abu zuwa sanda ya daina hawa, bai taɓa hawa lafiyayyen doki ba. Fitinanne yake hawa. Tsufa baya hana shi hawa fitinannen doki, saboda gwanin doki, maƙerin doki ne shi. Saboda haka ana yi masa wannan kiɗan, dokin yana dara, yana abin nan nagarta, yana wane ne, yana tsalle-tsalle, ida mai hagu, shi kuma kawai dariya yake Yana dafe rawaninsa idan ya ɗan jefa shi ya taushe kayansa. To shi wannan kiɗan Salama shi ne za a yi shi har ƙofar gidan Salama. To idan an zo a ƙa'ida, to za a yi wa Salama bindiga uku, ba ta gaza uku. Shi ma Salama yadda kaga ana wa sarki bindiga, ana wa Salama bindiga. Ai shi ne uban samarin fada. To kaji yadda kiɗan su yake, yan bindiga.
Wasu kaɗe-kaɗen akan yi musu rawa. Su kiɗan 'yan bindiga su ma akan yi musu rawa, ko kwa dai kawai haka ake yin kiɗan babu kamar nishaɗi ɓangaren rawa?
To ai za ka ga duk abin da yake fada ba a fiye yinsa da abu ɗaya ba. Zai baka nishaɗi, zai baka ziga, sannan zai mazance.
Isar da wani saƙo.
Sai ya isar da wani saƙo. Misali kaga da ya ce hana kangara, ai ba ziga ce kaɗai ba a nan, ai yawa sarkin zance. Saboda idan an samu wani mauro kangararre, ai a lokacin za a bi da shi. An gane mauro shine wanda yake wani mutum talaka, shi ake cewa mauro. Wannan sarkin Jauje yana bin wannan hakimin nan na Babura, Ɗan Isa. Ana tafiya sai wani mutum bai gaishe shi ba, shine sai ce ike cewa, ice a Ɗan Isan Jitau, ice ubanka sarki, kakanka sarki, wani mauro bai gaishe ka ba, shi kuma uba nasa wane ne? Nan da nan ya ga ya hawar da shi, sai ce ina ma, aka ce ina madakin dogare, madaki, madaki. Shi ne yake ƙara masa a abin nan ɗaya, ce ina madakin dogare, wai ina bawan garkami, horo aka kawo ka. To haka wannan kiɗan yake faɗi. Ai wannan hana kangaren da yake gaya mar, ai yana tuna masa ne, daidai yake da wanda suke cewa takawa sannan tafi a hankali, sarki ne kai, ba talaka ba ne kai. To kaga kiɗan ya mazance, kiɗan ya yi masa ziga, sannan kiɗan ya nishaɗantar da shi da sauransu. Saboda ai inda babu nishaɗin kamar kiɗan waza, ai ba za a daɗe har doki ya nutsi ya shiga hankalinsa ana yi masa abin nan ba, har wanda ike baya gari ya shigo gari yana jin bindiga ba. Masu bindigar gajiya za su yi dam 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 tana ta damunsa a kunne. Amma wannan kiɗan in sun yi su fito a yi rawa, a cashi, a yi murna, a zo a sake abin nan.
To kuma ban sani ba, tunda dai kiɗan maza ne, akan yi, wato akan je yaƙi a tarihance, akan je yaƙi da 'yan bindiga?
Eh.
Kuma makaɗan 'yan bindiga domin ƙara karsashi da wani abu?
Ana yi da su, amma daga zuwansu zuwa daina yaƙi ai ba doguwar tafiya ba ce.
To suna da abin da ake ce albarushi ko harsashi da suke amfani da shi wajen buga bindigan nan. Ka ɗan yi mana ɗan wani takaitaccen bayani a kansa?
To su ba harshashi suke buga da shi ba, albarushi ne.
Albarushi.
Eh, ƙwarai kuwa. Akwai abubuwan da suke dakawa. Akwai tumfafiya, da kiɗa ake daka ta. Akwai farar wuta, niƙa ta ake yi. Akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Waɗannan ba za su faɗi ba saboda yanayin zamani, don kada wasu su je su kwaikwaya. Saboda idan aka haɗa wannan albarushin, babban illarsa in mun zo yin su 'yan bindigar mayi, ko in za ka yi can wani guri da su sosai, idan wuta ta kama ko ka sa shi a ruwa ba za ta mutu ba. Ka danna shi a cikin ruwa hannun ba za ta mutu ba.
To madalla. Masu kallonmu, a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar wannan shiri, ni Ibrahim Muhammad Mandawari nake cewa huta lafiya daga nan Bakanuwa Rediyo da Talabijin.